شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, mahalicci, wadda ya ƙaddara sabuwan komai, kuma Ubangiji shine wadda yakan ƙaddara ƙarewan komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittan Allah, annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Hakanan kuma su kai zuwa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, yau in Allah ya so yadda za mu tashi daga kan aya ta 12 ta wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka ya hijira ya koma garin Madina domin ci gaba da tabbatar da wannan kira na addinin Musulunci da Ubangijinsa ya aiko sa, sai ya kasance mutane suka riƙa zuwa gurin manzan Allah domin su gan shi, wasu da matsalolinsu da abin da ya shafe su na gida, wasu da abubuwan da suka shafe su nasu na kansu, wasu kuma da abubuwan da suka shafi al'umma. Wani ma jin daɗin ya ga ya tsaya da manzan Allah sun ɗan yi magana ko ya tambaye shi labarin iyali ko zumunci ko wani abu, yakan sa kawai sai an tarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin jama'a yana karantarwa, sai wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, da Allah ina son mu gana. Manzan Allah kuma yana da jin nauyin mutane. A haka manzan Allah kan taso ya je sai ya gama ganawa da wancan, sai wancan, sai wancan ya kira shi ya ce, ya Rasulullahi, ni ma fa ina son in ganka. Sai wancan ya kira shi. Kun san ɗabi'a, ko a Hausawa sukan ce a ɗabi'a komai suna, to zaka ga mutane na ta son su gansa, wato zaka ga kowa yana son yi mu'amala da shi, ballantana kuma mutum kamar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. A haka manzon Allah abin yana yi masa nauyi, amma ba zai ce ma mutane komai ba saboda shi mutum ne mai yawan kawaici. Hakanan wani lokaci manzon Allah na cikin gidansa sai a aiki kawai a ce mashi ga wane ya zo gurinsa yana son su gana. Ya kasance manzon Allah ba shi da wani lokaci nasa, ba shi da wani lokaci na iyalinsa, ba shi da wani lokaci da zai ɗan samu ya sarara ko kuma shi ma ya sa wata hidima a gabansa irin yadda ɗan adam yakan iya sawa domin biyan bukatunsa na yau da kullum. Kullum cikin hidima yake na wancan na sallama da shi ko kuma wancan yana son ya gan shi. Allah subhanahu wata'ala domin ya tsawatar wa mutane sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ga wani umarni game da duk irin waɗanda sukan so su riƙa keɓewa irin wannan keɓewa na sirri da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya domin ya yi wa bakin zaren tufka, domin ya tsawatar wa mutane, ya kuma daidaita su, ya ɗaura su akan seti, ya kuma koyar da su yadda za su riƙa girmama sirrin ko kuma su riƙa girmama privacy ko su riƙa girmama zamantakewan ko hususiyan kowane irin ɗan adam. Kun ga daga kan manzan Allah ya gangaro ya lullaba kowa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza najaytumur rasula, duk lokacin da kuka zo kuna son ku gana da manzan Allah, musamman ba a cikin taro ko jama'a inda ya tara jama'a ko majalisi inda yake harkar karantar da mutane alkur'ani da ayoyin da hikima ba, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa.
To ku gabatar da wata sadaka. Ina son in ganka ya Rasulullahi, ga wata sadaka ya gabatar wadda za a taimaka wa al'umma da ita. Zalika khairul lakum, hakan shine mafi alkhairi a gare ku, wa athhar, kuma shi yafi tsarkaka, shi yafi dacewa. Dalilin haka kun ga in aka ce a ga dukiya a bayar ko ga sadaka a bayar, wadda maganansa ba mai muhimmancin gaske ba ne, to fa zai haƙura. Kun san ɗan adam inda yake son dukiyansa, aka ce dukiya ko kuma kuɗi ɗan uwan rai ne. Hakan kuma ya samar da amfani, saboda haka sai ya zama, amma duk da haka akan kuma samu wanda yake matsalar tashi mai muhimmancin gaske ne da akwai bukatan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi ba shi da komai. Sai Allah ya ce fa in lam tajidu, to amma in ko ku samu ba ko ba ku da shi, fa inna Allah ghafurur rahim, Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Ubangiji ya yafe in ka zo baka da shi, ya Rasulullahi ina son in ganka amma babu abin da zan gabatar a matsayin sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana iya ganin ka. Wannan aya Ubangiji ya saukar da ita a ga mutane domin a yi masu ladabi. Irin haka ne ke faruwa a cikin mutane, sai kowa in ya zo yana son ya ga wani dan uwan shi, sai kawai ya mai sallama ko ya buga mai waya. In aka yi kuskure bai ɗauki wayan ba, da ya ɗauka sai ka ji ya fara na kira ka baka ɗaga waya ba. Babu girmamawa, babu tunanin cewa ƙila wadda ka kira ɗin nan shi ma yana da wata hidima, babu magana mai daɗi, ana kira ka baka kusa da waya. Jama'a ya kamata mu koyi wannan ɗabi'a mai kyau, mu gane. Ka san kalman da kake faɗa wa ɗan uwanka. Kada ka tashi ka je kana da yadda za ka yi ka sanar ɗan uwanka cewa za ka zo, kawai gatsal ka tafi, ya yi kayi sallama bai fito ba, yana uzuri, ka ce ai na tafi waya min walakanci ya ki fitowa. Duk irin wannan abubuwan manzon Allah subhanahu wata'ala yake koya mana domin mu san yadda za mu riƙa girmama mutuncin ƴan uwanmu. An saukar da wannan aya, Allah bai kaddara ma wani ya fara amfani da ita ba, sai Ubangiji kuma ya janye ta, sai ya bi ta da ayan da ke bi, ya ce an yafe babu komai, tunda dai jama'a sun gane abin da ake so. To Ubangiji dama yakan saukar da aya wani lokaci kuma sai ya shafe hukuncinta in ya so. Haka ya faɗa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, yakan saukar da hukunci shine ke shafewa in ya ga dama. To ka'ida duk kuma abin da aka saukar aka ce na Qur'ani ne, da wadda aka saukar da wadda aka shafe hukuncin su duka zaka gansa a cikin Alkur'anin. Sai dai wurin bayani sai a yi maka bayani a ce to wannan malamai wasu suka ce Sayyidina Aliyu ne kawai yi amfani da wannan ayan ya gabatar da sadaka kafin ya buƙaci ganin annabi, amma bayanin da ya zo da wannan bayani bai inganta ba. Hasalan zance mafi inganci shine wannan ayan ta sauka ba a yi aiki da ita ba, wanda ya ba da wani sadaka Ubangiji kuma da kansa ya janye ta ya kawo ayan da ke biye da ita. Sai dai karatunmu na bana in Allah ya so ya yarda a nan zai tsaya na tafsirin watan Ramadana. Muna fata Ubangiji abin da muka karanta ayoyi daidai, Ubangiji Allah ka ninninka mana ladan abubuwan da muka yi na kuskure kuma a ciki, Allah kai ka san su, da kuma waɗanda suka ji suka gane ko suka san su, to muna roƙon Allah ka yafe mana, ka gafarta mana, kai mai iko ne akan haka, mai iko akan komai. Allah Ubangiji ka datar da mu. Bisa ga abin da aka saba a kowace shekara in an zo rufe tafsirin Alkur'ani, akan ɗan yi jawabai ko kuma wasu bayanai wadda za mu ce masu ko mu kira su da cewa jawabin rufewa. Bana ma in Allah ya so ya yarda za mu ɗan taɓo gwargwadon abin da ya samu mu ɗan tattaɓa domin tunatar da junanmu game da matsaloli ko kuma abubuwa da suke tunkaro mu ko kuma muke cikin su tsundun-tsundun a yau. Kira da farko za ta tafi ne zuwa ga iyayenmu kuma shugabanninmu malamai. Kasancewan su ne jagororinmu, su ne kuma suke nuna mana ko kuma suke koya mana hanya da za mu tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mun sani cewa mun zo duniya domin bautan Ubangiji ne. Duk wani abu da muke yi yau da kullum muna yin shi ne domin ɗora rayuwa mu samu sauƙin bautawa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Tare da haka, nake tunatar da malamanmu cewa mutane fa idansu na kansu, su suke kallo, su suke koyi, su suke saurare na su nuna musu abin da ya kamata su yi. Daman jagororin da muka sani a cikin al'umma mafi yawanci mataki uku ne: shugabanninmu, sarakuna ko kuma 'yan siyasa waɗanda suke su ne jagorori, sannan sai su malamai. Amma kuma in aka lura da kyau za a ga cewa 'yan siyasa a mafi yawancinsu mutuncinsu da kimansu ta riga ta gama zubewa warwas a idan al'umma.
Sun zama wasu abubuwa da in aka faɗi magana tattare da su, to abin da ake fara tunani ko ke fara karatowa cikin zuciyar ɗan adam ko talaka shine zuƙi ta malli. Wato mafi yawancinsu abubuwan da suke faɗi ko dai ya kasance ƙarya ko kuma ya zama yaudara. A dalilin haka mutuncinsu sai ya riga ya sari a idon mutane, sai ya zama ana amfani da su ko kuma ana yadda da maganansu ne bisa ga dole, dan babu yadda za a yi, kasancewan madafun iko Allah ya ɗaura ko kuma ya sanya ragama a hannunsu. Sai kuma sarakunanmu waɗanda yake asalin mulki na zahiri yanzu ya riga ya janye daga hannunsu saboda juyawan zamani. Ƙimansu da muke gani ya danganci irin kima ne na adalci da iyayensu da kakanninsu da kuma abin da ya rage wadda ya burbuso ko suka ɗosano suke kwatantawa daidai gwargwado. Amma kasancewan ba su da ƙarfin zartarwa a mafi yawancin wurare a kuma mafi yawancin lokuta ya sa jama'a darajansu da suke gani ita ma ta sauwa. Waɗanda suka rage da cikakkiyar kima su ne malamai. Malamai kuma a daidai lokacin da suka saki mutunci da kima da daraja da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya basu, to su ma fa suna kan hanyar afkawa cikin irin wancan hanyoyi ko matakai da sauran shugabanni janibobi guda biyu da muka faɗa suka faɗa. In haka ko ta kasance, to wannan al'umma sunanta halakakka. Saboda haka muna kira ga malamai su tuna cewa fa su sun sani cewa wannan ilimi da Allah ya basu da da'awa da Ubangiji ya sanya suke yi amana ce Ubangiji ya ɗaura a hannunsu. Kira na gaba da nake a gare su shine idansu ya kamata a ce ya buɗe, ya kasance su zama wayayyu daidai gwargwado, musamman bisa ga yanayin yadda zamanin da suka tsinci kansu yake, su fahimta su kuma gane cewa zamaninsu ya sha bamban da inda aka baro, sannan kuma akwai zamani mai tunkarowa wadda yake ya wuce ko kuma ya fi wannan zamani da muke ciki rudani. Wani irin shiri suke yi wa al'umma domin ɗaura su akan hanyar da ta dace don fuskantar ƙalubalen da ake ciki da kuma fuskantar wadda ke tunkarowa? Ya kamata a ce a daina yaudarar malamai. Ya kamata a ce malamai su suka fi kowa wayo, suka fi kowa dabara daidai gwargwado a cikin al'ummansu. Amma a ce an kai matakin da malamai 'yan siyasa wadda mutuncinsu ya riga kusan ya gama zubewa a idan al'umma, su ne suke yin wasan kura da tunani, suke yin wasan kura da hankalin malamai. Ya kamata a ce malamai su farka su gane, in aka kai matakin da al'umma mutuncin malamai ya zube a idonsu, to abin ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Ya kamata a gane cewa irin propaganda da malamai sukan yi, musamman in lokuta sun zo wadda yake misali na zaɓuɓɓuka, 'yan siyasa su sanya su ko su yi amfani da su wurin biyan buƙatansu. Ƙarshe lokacin da al'umma suka zo suka samu matsala, malaman nan su kasa, su kansu ba za su samu daman da za su fuskanci 'yan siyasan da suka hau kan mumbarai ko suka hau majalisansu na ilimi suka kafirta 'yan uwa suka yi faɗa. Ni na san masallacin da dambe aka riƙa yi ana ba hammata iska. Na san masallacin da an kafirta juna tsakanin malami da malami a matsayin cewa wancan yana goyon bayan wancan ɗan siyasa, wancan yana goyon bayan ɗan siyasa wancan. An yi an gama. Al'umma in sun shiga matsala ko sun shiga rudani, malamai ba su su kansu babu ƙofar da za su iya fuskantar 'yan siyasan nan su nuna musu ga kukan al'ummansu. Kun ga kenan an yi amfani da malamai an kai su an baro. Ya kamata a ce a kowane irin lokaci, a kowane irin rintsi aka tsinci kai, ya zama malamai suna sane ko kuma idonsu a buɗe yake, kada wani ya masu shigo-shigo ba zurfi ko wasu 'yan siyasa su yi masu shigo-shigo ba zurfi, kamar yadda hakan ta kasance a mafi yawancin jihohinmu na Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata malamai su yi ƙoƙari su yi wani abu, su haɗa kansu mana, su fahimci junansu don girman Allah, su ji tsoron Allah akan al'amarin amananmu da Ubangiji ya ɗaura ko ya sanya a hannunsu. Su daina irin faɗace-faɗace da suke yi tsakaninsu, su daina ja'in ja da jahiltar da kuma wawantar da juna da suke yi. Kowane lokaci kowane malami da ya tashi ya ji wata fatawa da wani malami ya bayar, babban abin da zai fara buɗe bakinsa sai dai ya ce wani jahili ko kuma wani wanda bai san abin da yake yi ba, ko kuma wani mara hankali, ko kuma wani irin malami ya zo ya ba da fatawa kaza. Magabatansu ba haka suka yi ba.
Magabata suna girmama fahimtar juna, magabata suna ɗaukaka al'amarin juna, ko da an samu bambancin fahimta ko bambancin ra'ayi. Ku malamai kun fi ni sanin wannan, kun karanta. Ba kwa jin wancan yana cewa wancan jahili, ba kwa jin wancan yana cewa wancan mushriki, ba kwa jin wancan yana cewa wancan kafiri a dalilin bambancin fahimta kawai. Kakan ji irin wannan ne in akwai dalili wanda yake tabbas ya tabbata, amma mafi yawanci yana da wahala akan bambancin fahimta kawai ta yau da kullum ka ji wani yana walakanta wani, ko ka ji wani yana ƙoƙarin ya amfani da mabiyansa domin kada su ga darajar wancan. A daidai lokacin da ka hana al'umma ganin darajar malami, wani kuma ya hana al'umma ganin darajanka, to a haka za a tafi iyakan jama'an da ke tare da kai su ne naka, waɗanda ba naka ba ba za ka taɓa yin magana da yawunsu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin babban musiban da muka tsinci kanmu a yau a Najeriya. Yau ba mu da mutum ɗaya da zai magana da yawunmu gaba ɗaya. Duk taronmu yanzu ya zama taron tsintsiya, taronmu ya zama taron wofi, sai dai in wanda bai gane hakan ba kawai. Ba wani abu da zai taso yau wani ya buɗe baki a ce gashi ya yi magana da yawu irin namu, a ce mun yadda mun sallama mun saduda, in ya ce mu yi dama mu yadda mu yi dama, ko in ya ce mu karkace mu miƙe, mu karkace mu miƙe ta yadda ya kamata. Babu wannan a tattare da mu. Wannan kuwa babban matsala ne. Wajibi malamai su gane cewa fafutukan neman makai suna, fafutukan neman makai daraja, fafutukan mayar da hanyar almajirci ya zama hanyar da mutum yake cin abinci, ya zama shine hanyar cinsa, ya zama yana ci da addini, babban musiba ne, babban bala'i. Mal ilmu illa al'amal bih. Ilimi ba shi da wani amfani in ba aiki mutum yayi da shi ba. In ko ka mai da ilimi wani abu kawai makalawa kake yi domin ka samu ka kai abinci bakinka, ka wawantar da mabiyanka, ka wawantar da al'umma, to in ka wawantar da su fa ba za ka wawantar da Ubangiji subhanahu wataala ba. Kuma Ubangiji yana nan madakata, wallahi yana jiranka. Kuma kai ka sani tsakaninka da Allah wannan ba za ta haifan maka ɗa mai ido ba, kuma wannan ba za ka ji da daɗi ba wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya kamata malamanmu su gane wani abu guda. Duniya ta canza daga duk yanayin yadda suke tunani. Muna da tarin matsaloli jingim a tattare da mu. Muna da tarin matsaloli da suka addabi wannan al'umma tamu, wanda babu makawa su malamai, tunda su ne waɗanda al'umma take zira ido, take kyakkyawan zato ko take tsammanin samun labari mai daɗi ta fuskansu, su jage gaba, su shige gaba, su jagoranci wannan lamari wurin ganin cewa an yayyafa wa al'umma ruwan sanyi akan irin wannan matsaloli da ke tasowa a gare su. Ko ba komai, ɗaya daga cikin manya-manyan gunduma-gunduman matsalolin da al'ummarmu take fuskanta a yau babu kamar rashin shugabanci na ƙwarai a mafi yawancin madafan iko da muke ciki. Jagororinmu mafi yawanci sun mai da kayan baitul mali ya zama kaya irin wadda aka raba masu a ganima aka basu. Sun mai da kayan baitul mali ya zama dukiya irin tasu wadda za su ci su da ƙawayensu da su da abokansu da su da 'yan uwansu kaɗai. Sun mai da al'umma sun zama saniyar ware ga hakki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaura, ko kuma aka ce duka gaba ɗaya na al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka malamai kuna da gudunmuwa gagaruma da za ku bayar wurin ganin cewa wasu irin mutane ne ya kamata su shigo cikin shugabancin al'umma a lokacin da aka samu irin wa'annan ko kuma aka samu irin wannan baraka. Ba zai yiwu sai duk lokaci ya tafi ya ƙure sannan malamai za su zo suna fargar jaji a zo ana buga kansu ana gwara su ba. Ya kamata malamai su haɗa kai su fara shirye-shiryen ma mutane irin shugabanni waɗanda ya kamata a ce an tabbatar da cewa ana kyautata san cewa al'umma ne a cikin ransu. Ma'ana lokacin da jagororinmu masu adalcinsu da marasa adalcinsu suka tashi tafiya, to ya kasance waɗanda za su shiga a yi iyakan iyawa a yunƙuri da zai kasance mutane ne da ake ganin cewa suna da adalci daidai gwargwado. Hakan kuma ba zai taɓa kasantuwa ba har fa sai an koma an samu haɗin kai daidai gwargwado. Fahimce bambance-bambancen fahimta da ke tsakaninmu ba za su taɓa daidaituwa ba har abada, ba za su taɓa kasancewa ɗaya ba. Amma lokacin da matsalar da ta shafi mutuncinmu, ta shafi al'amarin abin da ya shafi rayuwarmu gaba ɗaya ta zo, to ya fa kamata mu haɗa kai. Kada mu zama taron tsintsiya da ba ta shara. Kada mu zama kaman dabbobi ko awaki da wancan te can wancan te wancan, in ya so sai kura ta riƙa zagayawa ko kyarkeci su riƙa zagayawa suna mana ɗauki ɗaiɗai, Su kashe wancan yau, su cinye wancan gobe. Ƙarshe sai ya zama ba mu da tasiri, ba mu da bakin magana, babu wanda ke iya motsawa ko da dai yaƙinin ko kuma daidai da ƙwayan zarra. Ubangiji Allah ya kare mu daga wannan. Wajibi malamai su sa ido game da abin da ya shafi jagorancin al'umma a kowane mataki. In ba haka ba, to mun kama hanyar rushewa, mun kama hanyar halaka, mun kuma kama hanyar taɓara gaba ɗaya. Malamai su lura, al'ummar mu ta rikirkice, ta lalace yanzu. Bautan Allah shi karan kansa ba a yin sa ake yi daidai ba. Alaula wannan da za a tara masallacin wani malami daga cikin irin malaman da suke yawan hayaniyan nan, a ce kowa sai ya yi alaula daidai, ko kuma kowa sai ya yi sallah daidai, ko kuma a tambayi mutum hukunce-hukuncen da suka shafi hatta ko da wankan janaba ne wanda ya kamata a ce wajibi ya sani, to da yawa sai ka ga da ba za su fita ba. Amma kuma sai ka ga malamin nan ya ɗauko wani babban littafi, yana ɗauko wasu manya-manyan matsaloli, yana aibanta wani malami ɗan uwansa, ko kuma yana aibanta wasu magabata da suka gabace shi, ko kuma yana shiga cikin rigingimun da ba su kamace shi ba. Ga dukkan alamu yanzu ilimi ya yi wa al'umman mu tarin yawa, ta yadda yanzu ba wa'azi ne a gabansu ba, sun koma malamai sai faɗa suke da junansu, wancan ya gwabji wancan, wancan ya ƙwanƙwashi wancan. Alhalin ilimin da al'umma take buƙata, wadda shine za ta tafi a kansa, wadda magabatanmu abin da suka yi kenan. Ni na tabbata da yawa daga cikin malamai da suka gabace ku a ƙasan nan, wasu ba su yi rabi rabi rabin karatun da kuka yi ba, amma kuma al'umma ta zauna lafiya a ƙarƙashin shagorancinsu, sun jagoranci al'umma zuwa ga tsallakawa tudun mun tsira. Amma sai gashi ku kuma ƙarƙashin shugabancinku kuna ƙoƙarin ku tulmiyo jama'a daga wancan tudu na mun tsira da suke kai. Wayancan waɗanda suka gabata, in aka lura sai a ga cewa da yawansu sai ka ga littattafan da suka karantar da al'umma, littafin Ahalari, Ismawi, Iziya da sauransu. Amma a haka al'umma suka yi bi Allah daidai gwargwado. Amma gashi zamani ya zo sai tarin karatu amma babu aiki. Wannan ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Shin mene zai hana malamai a yanzu su iyaka iyawansu ganin cewa sun dage wurin koyar da al'umma muhimman abubuwan da ya kamata su sani, maimakon rigima da faɗa tsakaninsu da juna? Me yake sa su tara mutane a cikin masallatai ya kasance kullum wa'azi yadda za a yi a caccaki wancan ko kuma a caccaki wancan, har an kai matakin da jama'a su ne suke juya akalan malamai, suke nuna ma malamai irin wa'azin da su suke so a yi masu, wanda yake ya shafi caccakan wani ko caccakan wasu ko kuma aibanta wasu ko da shugabanni ne? Malamai su ya kamata a ce su suke ɗaura jama'a akan inda wa'azi ya kamata ya bi ko kuma alƙiblar da ya kamata a fuskanta. Ba wai jama'a su nuna wa malamai abin da suke son a yi wa'azi ko kuma abin da suke son a ɗaura mutane ake ɗaura su a kai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ba fa zai taɓa canja mana ba sai fa mun canja abin da muke ciki. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka lallai akwai wannan akan malamai. Allah kuma Ubangiji ya ba su hali da kuma tunanin abin da ya kamata su yi. Ga rigingimun zinace-zinace nan, ga matsalolin rashin aure nan sun addabi al'umma, ga matsalan tattalin arziki, mutanenmu ba su da aikin yi. Malamai, me kuka yi wurin ganin kun kokarta wurin yi ma mutane magana da kuma shirye-shiryen abin da ya kamata ku haɗa, wayoyin da ya kamata ku haɗa wurin ganin taimakon al'umma? Me kuka yi a kai? Wani irin shiri kuke yi na ku riƙa haɗuwa yuku-yuku domin ƙara wa junanku ilimi akan fuskantar matsaloli irin na zamani da suke tunkaro mu? In har kai malam Allah ta malam kai baka san abin da kenan ba, me zai hana ba za ka samu waɗanda kila suka sani ba cikin malamai ɗan uwanka, ka je ku zauna ku tattauna, ko kuma ku haɗu ku yi da taron ƙara wa juna ilimi, ku yi zauna ku yi bita da sauran irin waɗannan abubuwa. Ku ɗauka yanzu amanan juya ko akalan wannan al'umma yanzu Allah ya ɗaura shi a hannunku ne. Ba sai kun aibanta gwamnati ba, ba sai kun yi dogaro kun ce komi sai gwamnati ta yi ba. Gwamnati ba ta da ƙarfin da ita ce za ta ɗauki nauyin wa'annan abubuwa, amma ku tunda Allah ya sa kuna faɗa wa jama'a suna ji, sai ku yi iyaka iyawanku. Aƙalla ko mutum 10 kuka faɗawa aka samu mutum ɗaya ko biyu ya bi, wani lokaci Allah ya sa aka ga nasarar a tattare da shi, kaga wani ma zai ƙara bi. Kullum kun fi mu sanin abin da aka ce game da Allah ya shirya da koda mutum ɗaya ne ta hanyanka. Wannan kenan. Abu na biyu da nake son in yi magana a kai shine matsalan nan ta annoban nan ta COVID-19 da aka yi, annoba da aka yi fa ake cikin ta a halin yanzu da muke wannan magana. Ko ba daɗe ko ba jima, In Allah ya so ya yarda, wannan matsalar za ta zo za ta wuce kamar yadda kowace take wucewa ko kuma kamar yadda saura suka wuce. Muna kuma fata Ubangiji ya gaggauta ɗauke ta cikin lokaci. Sai dai abin da nake son in jawo hankalin jama'an mu a daidai wannan gaba shine, bayan wucewan wannan lalura, to za fa a yi fama da wani irin matsiyacin talauci, za a yi fama da wani irin yanayi wanda an daɗe ba a shiga irinsa ba. Asirin mutane da dama zai tonu, 'yan kasuwa da dama sun karye ko kuma suna kan karyewa. Wasu an ba su kayayyakin jama'a saboda zaman da aka yi sama da watanni a gidaje. Ƙananan 'yan kasuwa su ne suka fi juya mafi yawancin dukiyar da ke hannun al'umma. Dukiyar da ke hannunsu damar riban ana ɗan juyawa ne, a toshe can, a toshe can, a toshe can. To yanzu babu inda za a toshe. An ɗauki kuɗin mutane duk an karkashe, an yi cefane, an yi hidima domin rufawa kai asiri, domin ba za a mutu da yunwa ba. Wasu sun mutu da yunwa a dalilin babu yadda za su yi. Wasu sun shiga cikin tashin hankali da gagarumin fitina da bala'i akan cewa babu yadda za a yi. To ga waɗanda Allah ya ba su iko suka samu kayan wasu, ya zama dole babu makawa suka ci, suna tunanin Allah zai warware bayan wanyewan wannan lalura. To bayan wanyewan ta, 'yan uwa musulmi, to fa sai mun yi haƙuri mai tarin yawa da juna. Akwai mutumin da ƙila sama da shekara barkatai kuna sana'a da shi, wani sama da shekara 5, 10, 3, kai wani ma wata ɗaya, amma Allah ya nuna maka ka gane mutumin Allah ne ko kuma mutumin gaskiya ne. To lokacin da aka ce wannan matsala ta kau, to fa za a zo a yi cakulan mai ɗimbin yawa. Wani babu kuɗin a hannunsa, kuma in har kana son ka ci gaba da hulɗa da shi, ka kuma ce kila sai ka karɓi kuɗi, to ƙarshe in ba a yi hankali ba za ku ga kotuna sun cika in ba a kai zuciya nesa ba. Amma in Allah ya sa aka yi haƙuri, aka kai zuciya nesa, wanda ka fahimci tsakani da Allah kuɗinka sun durƙushe a hannunsa, ko kuma babu su, ko kuma ba a samu yadda ake so ba, to me zai hana a zauna a yarjejeniya mai kyau, a sanya bashi ya zama a hankali a biya shi, domin a samu a ci gaba da ɗora wancan mu'amala da aka ƙulla ta ƙila tsawon lokaci. Amma in aka ce za a yi keke da keke ko kuma za a yi zube ban ƙwarya akan komai, to ta za a yi ta samun matsaloli ne. Kwastomominka da kuka saba mu'amala da su za ka ga babu su, sai dai kai fafutukan neman wasu, ko kuma abokin kwastoman naka ko abokin cinikin naka ya gudu ya koma wani guri domin gudanar da mu'amalolinsa na yau da kullum, ko kuma ma wasu dole za su gudu, za su bar garuruwa ko su bar yankunan da suke mu'amala, ko su gudu su bar mutanen da suke mu'amala. Lokacin da ka lura da haka game da abokin harkanka, to yi ƙoƙari ka sanar da shi cewa to mu yarjejeniya, mu yi shirin yadda za mu warware wannan abu. Mutane sun yi supply da dama, mutane sun yi mu'amaloli da dama, yanzu kuɗin fitowansu kuma sai dai ikon Allah, wani kuma ma har abada ba zai fito ba. A yi haƙuri, a yi ƙoƙari a fahimci juna, a gane halin da aka shiga. Allah ya sa an fito da rai, shikenan sai a gode wa Allah, a kuma ƙara gode masa, amma a yi sulhu, a daidaita da juna. Sannan wannan ne yasa za mu ƙara gangarawa mu je zuwa ga halin da muke ciki yanzu, wanda yake shine babban bala'i ko kuma ɗaya daga cikin manyan bala'ai da suke damun. Su ne suka yi sanadi musamman ga dukkan halin da muke ciki na rashin tsaro a ƙasar nan. Su ne suka yi sanadi bisa ga dukkan damuwa mafi yawanci da al'ummanmu take ciki, wato halin tattalin arziki. Ina son in jawo hankali ne musamman ga 'yan uwa musulmi su gane cewa wani zamani ne muka shigo mai wahalan gaske, wadda yake gaskiyan gaske a tarihin iyaye da kakanni a wannan ƙasa ba a taɓa samun kai a cikin irinsa ba. Wani zamani ne wadda yake za mu ce babu aikin yi. Matasa suna kuka, iyalai suna ta kuka, ana ta samun matsaloli a dalilin rashin aikin yi. Amma da za mu yi ma kanmu alam na shiraha, mu waiwaya, mu duba tushen abin tukuna da farko kafin mu gane ina ne matsalar ta biyo, domin mu gane ta yaya ya kamata mu fuskance ta. An yi wani zamani a ƙasar nan wadda yake kusan kowa na cikin rufin asiri. Duk talaucinka, abincin da za ka ci bai fi ƙarfinka ba, da yardan Allah. Abincin da za ku ci bai fi ƙarfin iyalinku ba, hatta yadda makwabta ko 'ya'yan makwabta suna iya shiga wani gida su je duk su ci abinci su fita, su fita, kowa ya tafi harkarsa. Haka aka zauna har zuwa lokacin da boko ya mana katutu a ƙasar nan. Sai ya zama ba wanda ke son ya je gona, babu wanda ke son ya je ya ƙira, babu wanda ke son ya wani aiki da za a ce yayi da ƙarfin jikinsa ne, babu wanda za a ce a'a gashi nan ƙodago yake yi, Ko rini yake yi irin wanda zai je ya shiga ya yi amfani ya motsa jikinsa ya ga cewa ya samu. Mutane da dama duk sai suka saki muhimman al'amura na yau da kullum, kowa sai ya shiga ya koma makaranta. Komawa makarantar nan sai aka dinka karatu kawai, saboda an ga waɗanda suka fara fitowa sun tafi sun zama manyan mutane cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To kuma babu wanda ke son wahala a ɗabi'a. Saboda haka kai ma sai ka ɗauki ɗanka sai ka je ka kai makarantar nan, ya tafi ya je ya karatu, shi ma ya zo ya je ya samu aikin nan, ya samu kuɗi yadda kowa ke samu cikin ƙanƙanin lokaci, shi ya ji daɗi, iyalinsa su ji daɗi, iyayensa su ma su huta. Aka dinga tafiya akan haka, amma mun manta da asalin abin. Bature da ya zo ƙasan nan ya koyar da mutane ne gwargwadon waɗanda za su yi mai rubuce-rubuce, su kuma sa mai ido akan dukiyoyinsa, su a tabbatar da cewa bai yi asara ba ko kuma bai samu abin da bai kamata ba. Haka ya dinga amfani ya koyar da su gwargwadon abin da yake buƙata su sani, ya kuma ilmantar da su gwargwadon abin da ya dace da ilimin abin da su ya kamata shi bature ya samu biyan bukatansa. Ya gama abin da yake yi, ya ɗibi abin da ya ɗiba a ƙasan nan ya tafi abinsa. Ya kuma yi shirin waɗanda za su zauna, ya wanke kwakwalansu yadda za su ci gaba da ƙoƙarin duk yadda za a yi ya ci gaba da samu daga nan suna antayawa suna kai masa. Shi yasa ko da ka za ka sata ka kai wurinsu su ajiye maka, to ba sata ba ne, in dai ba ka samu saɓani da su ba ne. Za su karɓa za su ajiye maka, domin sun riga sun yi tarbiyyanka cewa ku ƙasanku ba ku da wayo, ku ƙasanku daƙiƙai ne, ku ƙasanku jahilai ne, ku kawo masu su ne wayayyu, mu'amala da su shine cinyewa, yin harka da su shine wayewa, ka kai masu sai su ajiye maka. A haka aka yi ta tafiya ƙasan nan, shine haka muka kai matakin da muka kai. Bature yana karantar da kai gwargwadon, kuma yana baka ilimi gwargwadon abin da ya san zai biya bukatan shi da kai ne. Bature zai iya koya maka tukin jirgin sama, zai iya sanar da kai game da abin da ya shafi jirgin sama, domin ya san jirgin samansa zai zo ƙasanka. Zai koyar da kai yadda za ka yi injiniyarin ka gyara jirgin sama, saboda ya san jirgin samansa zai zo ƙasanka mu'amala. Amma ba zai taɓa koya maka yadda za ka yi ka ƙera jirgin sama ba. Ba zai taɓa koya maka duk wani abu mai muhimmanci da za ka amfana da shi na zahiri ba, sai dai ya koyar da kai gwargwadon yadda shi za ka tallafa ma rayuwarsa, buƙatarsa ta biya. Wannan shine abin da muke ciki. Ku lura duk mafi yawancin muhimman ayyuka, mu duba da mafi yawancin al'amura, za ka ga bature zai koya maka yadda zai ce maka ga yadda za ka ba da magani, za ka haɗa magani, za ka yi kaza. Amma ina masu haɗa magani a ƙasan nan namu misali suke, in ban da 'yan ƙalilan? Kuma wani irin maganin ma muke iya haɗawa? Zai dai koya maka yadda za ka ƙirga ƙwayan magani, ya ce ya koyar da kai haɗa magunguna, ya koyar da kai pharmacy, ka zama pharmacist. Amma ƙarshe sai ka buge da ɗiban magunguna a asibiti kana ƙirgawa kana ba mutane, ko ka buge da buɗe chemist. In lalura ta taso ba ka iya yin komai sai ka dangana ko sai ka saurari menene turawa suka samu suka ƙero na magani suka kawo shi cikin ƙasa, sannan za ka yi. Kun ga wannan kaɗan daga cikin aikin nasara kenan. Ya koya maka gwargwadon yadda za ka biya buƙata. In lokacinka ya wuce shi kenan. Ya ɗibi ma'aikata iyakan ɗiba, lokacin da amfaninsu ya ƙare yana ci gaba da bincike ta yaya za a yi ya rage mutane ya zama ba su ne suke yin aiki ba. Mutanenmu kuma sai tsangazawa muke yi, muna mai da rayuwarmu kacokan cikin harkar karatun boko. Ba muka watsar da sana'o'inmu, muka watsar da al'amarin noma, muka watsar da duk wani abu da ya kamata a ce muna tunani a game da shi. Muka koma harkar makaranta kawai. Kowa ya taso makaranta, ina za ka je? Makarantar boko. Ina ka fito? Makarantar boko. Me kake son ka zama? Ina son in na gama ne ni ma in je in ci a huce a cikin air condition, a kuma bani mota mai kyau, ya zama ina samun makudan kuɗaɗe, ya zama na dafa dukiyan jama'a ina kai ina juyawa yadda nake so. Abinda kowanne yake yi kenan. Ana duba waɗanda suka yi more a wancan lokaci. A wancan lokacin an yi shugabanni 'yan shekara da 20 da wani abu, amma yanzu sai ka ga mutum shekara 30, 40 ya zo yana kwanci akan tirisita na gidan baban shi yana jira, wai yana jiran ya samu aikin yi. Bature ya riga ya wuce da wannan tunanin tun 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 tuni, kai kuma ya barka a daidai lokacin da kake wannan hasashen, shi kuma tuni Allah Ubangiji ya kaddara shi yayi gaba. Yana biyan bukatansa ne gwargwadon abin da ya shafi lamarinsa, ba gwargwadon abin da ya shafi ka kai da ni ba. Shi yasa da bature ya samu nasara yanzu, sai Allah ya bashi sa'a bisa bincike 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 ya samo nasarar yin kwamfuta. Tun da ya samu wannan Ci gaban shikenan, sai godiyan Allah a gare shi. Mu kuma sai abin ya zama mana ci baya, sai muna ta munna, muna tunanin kamar an samu ci gaba, ba mu san mu kuma a gare mu ci gaban irin wannan kimiyya shine ci baya ba. Ma'aikatan da a da za a ɗauki mutum 20 a ofis guda ɗaya su yi aiki, yanzu kwamfuta guda ɗaya za ta yi aikin mutum 20 ɗin nan, kai sai ta yi aikin mutum 1000 ma. Ma'aikatan da duk muke shiga yanzu, muna samun ƙarin ma'aikata, muna tsara samun 'yan boko da suka gama makaranta da ya kamata a ce su shiga ofisoshi su yi aiki. Shi kuma bature yana ƙara samar da na'urorin kimiyya waɗanda suke ƙara lalata wannan sana'a. Duk sana'ar da ka sani, babu wadda na'urar kimiyyar zamanin nan bata lalata ba. Ka ɗauki kasuwa misali yanzu, da ko ina sai a gina shago, kaga jama'a suna shiga ciki suna harkoki. Amma yanzu wani daga kwance a ɗakinsa sai ya saya ya sayar, ya saya ya sayar, ya saya ya siyar. Aiki ko kayan da shago 1000 za su siyar, yanzu sai ka ga wani a ɗakinsa yana kwance yana da shaguna 1000. Ya san inda zai je ya ɗauko kayan, ya san yadda zai yi supply. Ko kuma kuna zaune nan kuna ta munna cewa an ƙirƙiro ko kuma hanyoyin sadarwa na kimiyya sun samu. Duk sana'an da kake yi, duk harkar da kake yi, ilmantarwa ne, makaranta ne, me kake yi, wannan abu ba shi da wani tasiri yanzu in aka hada da harkar kimiyya ko aka hada da harkar sadarwa. Ma'aikatu duk da ake aiki yanzu sun rasa ma'aikatansu, sai ragewa ake yi, ma'aikatan kuma sai ba a bukatansu. Duk wanda kaga yana aiki yanzu, ɗaiɗai ku ne kawai ake da bukatansu. Sauran fa gwamnati duk tana ba su kuɗi ne kawai don alfarma da tallafi da kuma taimakawa da kuma gudun kada a ce jama'a ba su aikin yi, ba su da wani amfani a ita wurin gwamnati. Haka ake ta yi, amma jama'a sai ƙara ƙundugawa suke yi. Al'amuran nan suna ƙara rikirkicewa, suna lalacewa. Da gwamnati za ta ɗauki fansho ko ma'aikatu su ɗauki fansho su ba ma'aikaci bayan ya gama aiki. To yanzu aka ce aikin ma in ka je kai kana cikin yi, kai za ka tara wa kanka kuɗin fansho, ana baka kana tsiga, gwamnati kuma tana ɗan baka gudunmuwa, ka kuma nemo kamfani da kanka kamar yadda bankuna suke, kana kai musu kuɗi suna ajiyewa a hankali a hankali a hankali, suna tattarawa a wurinsu, wanda yake wannan kuɗi shine ƙarshe in ka gama shi ma sai su ce maka baka da wayo, za a baka kashi 50 ko 60 ko 70 a ciki, saura za a ci gaba da riƙewa ana juya maka bayan fa ka gama aikin. Kullum abubuwan nan lalacewa suke, amma jama'an mu sai ƙara kuntukawa suke yi suna shiga cikin makarantu. Ga mu da farfesoshi a jami'o'inmu, ba su da wata rana, mafi yawancinsu babu wani amfanin da suke yi in banda dogon turanci a cikin aji, in banda surutu da tarin bayani, babu komai, ba wani abu da suke yi wanda suke amfanar da al'ummarmu mai kyau. Ka ga Farfesa misali a harkar noma, yau a ce taki kullum sai mutanenmu sun je sun siya taki, a ce farfesoshin da muke da su ba za su iya su shiga su gaya mana cewa in aka haɗa ganye kaza da ganye kaza ko yayi kaza da ciyawa kaza ba, wa'annan sinadaran da ake nema na taki za a iya samun su a cikin wa'annan abubuwa. Su wannan binciken su sanar da mu, ya zama noman nan ya haɓaka. Kullum abin da bature ya je ya gano ko abin da bature ya kawo mana mu saya shi ne za su ce mana eh, sai dai su gaya mana yadda za mu yi amfani da shi. Don Allah, ina amfanin tsawon shekarunsu da suka yi a jami'a? Ina wani amfani da suka yi wanda ya kawo ya amfani ƙaramin mutum wanda yake talaka, wanda yake su suke wakilta? Me yasa kullum su banda rigingimin ya za a yi a biya su makudan kuɗaɗe babu abin da suke yi? Kullum banda maganan yajin aiki da rikici tsakaninsu da gwamnati, ba sa wani abu da ya shafi menene ci gaban wanda suke karantarwa, me ci gaba da za su kawo wa al'ummansu, sai dai tarin takardu da tarin surutu kawai. Wannan babban matsala ne. Jama'an kuma mun kunduma kuma sai bokon nan ake ci gaba da yi. Kaga yaro ɗan ƙarami da bai wuce shekara 3 ba ya zama gasa, ana ƙoƙarin sai an kai shi makarantar boko. A ja shi yana ja yana tuntsira yana faɗi da shi da ɗan abincinsa, sai a je a kai shi tun bai gane komai, a zo ƙoƙarin da ake yi kenan sai an koya mashi karatu. Mun tattaru gaba ɗaya, mun juya gaba ɗaya saboda ɓacewar basira. Mun san babu aiki a ƙasar nan, mun san babu wani ci gaba da ake samu ta wannan ɓangarori. Gwamnati da ma'aikatu da dukkan wuraren aiki ƙoƙari suke su rage ma'aikatansu, amma ƙoƙari muke yi kullum ba mu da wani tunanin yaya za mu yi, sai dai tunanin bari a je makaranta a fito a zauna a jira aiki. Ina aikin yake? Aikin nan babu shi kuma har abada ba zai samu ba. Waɗanda Allah ya kaddara su samu ƙalilan ne kawai. A yanzu an kai matakin da a ƙasar nan a Najeriya muna da jami'o'i da polytechnic polytechnic waɗanda suke iya ba da digiri guda 308 a Najeriya kaɗai.
Har yanzu kuma ba a daina girgina makarantun nan ba. 308. Muna da jami'o'i tsakanin masu zaman kansu da na gwamnatocin jiha da wanda suke na federal government guda 174. Muna da polytechnic guda 134 a cikin ƙasar nan a yanzu. Duk shekara muna fitar da graduate waɗanda suke sun yi digirin nan sun fito a cikin jami'o'in nan ko polytechnic ɗin nan sama da mutum 600,000. Kowannensu kuma in ya fito aiki yake nema. Mun fitar shekara 10 da suka wuce, shekara kaza da suka wuce, kullum muna fitar da ɗimbin mutane. In ko ka ce za ka haɗa lissafin waɗanda ko sun gama diploma ko sun gama wata 'yar takardar ko NCE ko sun gama kaza, su ma jira suke Allah ya sa su samu aiki. Aƙalla duk shekara yanzu muna samun waɗanda kowace shekara suna shiga cikin neman wurin aiki, suna neman wurin da za su samu su yi aiki, tsakanin aƙalla mutum miliyan 2.5 har zuwa mutum miliyan 3 da a duk shekara waɗanda suke suna jiran su samu abin da za su dafa Allah ya ba su su yi. Kuma ba za su je su yi wani abu ba, ba za su je su koyi wata sana'a ba. Da an yi magana sai su ce jari. Dole ne sai ka samu jari, ba ka iya zuwa ka je kai kodago ka samu kuɗi, ko kuma ka samu wata harkar da ka bincike wace harka ce za ka iya yi ka samu ka rufa ma kanka asiri. Kana zaune ko kina zaune kina jiran har sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wai an samu aiki, aikin da kuma rage shi ake yi a can wurin. Duniya ta ci gaba, ƙoƙari take yi ta gaya za ta yi ta magance mu'amala da leburori. Mota da ake hawa wannan akalla suka ce tana da part part, guntu guntu guntu, a ce noti noti, madauri can, kujera kaza. An ce mota tana da kusan ɓangare ɓangare kusan guda 20,000. Yanzu ana ta kera motocin da gaba ɗaya ɓangaren da ke jikinta bai wuce 2,000 ba. Za ta je duk inda wancan za ta je, ba buƙatan a zuba man fetur a cikinta. Solar system ne kawai a kanta, rana ne zai buge ta caja kanta ta tafiyan kwana 3, 4, 5 sama da haka. Ba buƙatan fetur, ba buƙatan bakanike. Kun ga kenan kanikawa ma nan da wani lokaci sana'ansu kimiyya ta kawo masu cikas, sana'ansu za ta tafi, za ta salwanta. Ana maganan cewa nan da wasu 'yan shekaru kalilan irin wannan motocin da muke shiga masu fetur za a riƙa aje su gidan tarihi, sai dai a zo a tura a ce ga iyayenmu da kakanninmu, kun ga irin motocin da suka hau, fetur ake zuba musu. Wanda wannan abu zai faru kila a zamaninmu muna ji muna gani, ko kuma a zamanin waɗanda Allah ya wa tsawon rai daga cikinmu. Shin menene zai sa mu ci gaba? Duniya tana tsukewa, duniya tana yin gaba, mu muna zama a baya. Kasuwa ya koma yanzu a Facebook da WhatsApp da sauransu, da wasu app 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 na waya ake yi, ake mu'amala. Shagunanmu suna lalacewa. Ba za mu zauna shugabanninmu ko mu mu zauna mu kanmu karatun tanatsu mu ce menene mafita ko kuma ina ya kamata mu shiga ba, me ya kamata mu yi? Muna ƙara yawa, amma harkoki suna ƙara ruɗewa, suna ƙara tsamurewa, suna ƙara tsukewa. Shi yasa fa jama'a aka gansu yanzu cikin mugun tashin hankali. Hawan jini yanzu ya yawaita a cikin al'umma, saboda mutane kullum suna cikin tunanin yaya za su bullo wa lamuransu. Ba wai ana maganan 'yan ɗaiɗaiku ba ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa musu asiri. Muna maganan mafi yawanci ne waɗanda yake kuma su ne al'ummanmu gaba ɗaya. Dubu ina yara da suke kammala makarantu, sai ka ga yaro a cikin gidansu da irin wannan yara da shi magidanci da ke zaune, zai tashi da safe kullum, zai sha ruwa, zai ɗauki makilin ko brush ya wanke bakinsa. Wannan toothpaste ko kuma makilin da ya saya kuɗi ne wani kamfani suka samu tare da shi. Zai ɗauki wayan shi zai kira ko za a kira shi, kuɗi ne zai je za ake biya wancan kamfani. Zai tashi zai ɗauki waya ya shiga ya latsa ya shiga wani kafar sadarwa, kuɗi ne yake biya. Ya tashi ya shiga moto, kuɗi yake ba wasu. Duk motsin da ɗan adam ya yi kusan yanzu a wannan rayuwa ta zamani, musamman a birane, kuɗi ne, a cikin kuɗi ake yi. To amma kuma sai ka tarar mutum shi kuma ba shi da hanyar da zai samu kuɗin da koda kaɗan ne, koda rabin abin da yake kashewa. Ta yaya za a zauna lafiya irin wannan yanayi? Ta yaya mutum zai samu kwanciyar hankali? Shi yasa ake ta samun fitintunu da tashin hankali. Kuma shugabanninmu babban abin da ya fi kamata yanzu a ce sun karkatar da tunaninsu kenan a kai. Muna buƙatan gine-gine a birane, muna buƙatan gyare-gyare, amma buƙatan a raya mutane shine mafi muhimmanci, domin koda da zinare ake gina gari, koda da zinare ake gina ofis-ofis ko ake gina titunan gari, in ya zama jama'a suna fama da yunwa, in ya zama na fama jama'a suna fama da mugun talauci, in ya zama jama'a suna fama da yawan ciwace-ciwace da mace-mace, ba shi da ko kuma amfanin irin wancan kalilan ne, in ba mu ce ba shi da ma da wani amfani ba a irin wannan lokaci. Ya kamata jama'a mu gane cewa Wannan talauci yana daga cikin abin da ya jefa wasu daga cikin matasanmu zuwa ga miyagun shaye-shaye. Wani jure talaucin shi kaɗan ne, shi ke sa wani ya je ya aikata laifi domin ya samu abin da zai sa ma cikinsa. In ba a samu an gyara ba, to gaskiyar magana muna cikin matsala. Musamman gashi kuma mu ƙarya ta yi mana yawa, mun kasa mu gane cewa jiya fa ba yau ba, al'amura sun canja, ba kuma za su taɓa komawa yadda suke ba. Wala Allah ƙila sai dai nan gaba, ƙila ba a zamaninmu ba, a ce komi ya koma ya daidaita 100% yadda ɗan adam yake son shi. Wani abu ne mai wahala, wala Allah sai in Allah Ubangiji ya taimake mu da wasu shugabanni, mu ma sai ƙila in Allah ya sa mun canja, mun canja ɗabi'unmu, mun canja tunaninmu. Shugabanninmu muna kururuwan suna sata, muna kururuwan suna kamface dukiyar al'umma, alhalin kuma waɗanda suke waje yanzu suke fatan su dafa madafan ikon sun ninninka waɗanda suke ciki yawa. Kuma kowa yanzu burin shi shine in ya shiga ya za a yi ya yi satan da ɓarawon da ke ciki ko kuma maha'incin da ke ciki bai yi komai ba. Ta yaya duniya za ta ci gaba? Ta yaya za mu samu canji? Waɗanda ke waje sun bi waɗanda ke ciki mummunan fata, sun fi su mummunan nufi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu. Abu da nake so dai mu ƙara fahimta shine duk hasashen da muke yi na cewa gwamnati za ta iya mana wani abu, gwamnati ba za ta iya ci da kowa ba, gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin kowa ba. Hasilan ma a duniya ita gwamnati talakawa ke taimako su riƙe ta, su tattara abin da za su bayar, musamman wasu su gurin kan haraji, a san yadda za a yi a riƙe gwamnati. Amma mu mun taso da wani irin tarbiyya na cewa gwamnati ce za ta yi mana komai, to kuma bata yi baya ba, bata iya yi baya ba, bata yi jiya ba, ba ta yi yau, kuma ba za ta iya yi gobe ba. Saboda haka da zaran muka fara karkatar da tunaninmu, muka fara tunanin ya za mu yi mu rayu ba tare da dogaro da ɗaura nauyinmu akan gwamnati ba, to ko wannan ne zai kawo mana ci gaba, wannan ne zai kawo mana nasara, wannan ne zai kawo mana abin da muke nema na mu samu wannan sauƙin wannan raɗaɗin bala'in da muke ciki a yau ɗin nan. Kuma wani abu da nake so in kira game da abin da ya shafi ita al'ummanmu, wato ilimin nan da muka yi watsi da shi na ilimin addini, tun da karatun allo zuwa karatun islamiyya, yanzu islamiyyan ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba. Yaro sai ya je makarantar boko ya dawo, sai in babu lokaci sannan ne za a tura shi ya tafi islamiyya. Wancan matsala da muka samu a wancan lokaci da muka dinga kwashe 'ya'yanmu muna turawa boko, aka yi rashin sa'a hata malaman addininmu sai kowa yana son ɗan shi ya huta, kowa na son ya huta, sai muka ba boko ƙarfi, sai muka ƙyala ilimin addini. To wa'incan tawagan wa'incan mutane da muka zuba su a boko, ba mu damu da ilimin addinin su ba sosai, ko kuma in ma sun yi suna tunanin sun ce sun yi addinin, to za dai ka samu sama sama ne kawai suna faɗi ne cewa sun yi. Su ne yanzu suke riƙe da madafan iko, shi yasa ko kaɗan ba sa tausaya mana. Babu Allah a cikin zukatan mafi yawa daga cikinsu. Mafi yawancinsu yanzu a ƙasan nan su ne suke riƙe da madafan iko, shi yasa muke ɗanɗana baƙar wahala. In kuka lura 'yan shekarun baya za ku ga duk da ana taɓargaza ana wane ne, za ku ga in an samu matsala akan kira shugabanni a ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, sai ku ga kodin jin kunya za su yi ƙoƙari a ga an samu wani sassauci akan wani abu. To yanzu in muka ci gaba da wannan tafiyan da muke yi, ba mu damu da ilimin addini ba na 'ya'yanmu, to haka abin zai ci gaba da lalacewa. Duk jagoran da babu Allah a cikin zuciyarsa, wallahi duk mugunta ko duk al'amarin da aka gani kaɗan ne, nafila ne. In kuma muka ci gaba da tafiya akan haka, ba tare da muna sirka ma 'ya'yanmu, muna tarbiyyantar da su, muna gyara, muna seta imaninsu gurin Allah subhanahu wata'ala ba, to wallahi za mu sha baƙar wahala, kuma wahala yanzu muka fara shanta. Saboda haka ina kira gare mu, ilimin addinin nan shine ke koyar da ɗanka, ya koyar da ƴarki lokacin da ba ki maki addu'a. Ilimin addini ne kaɗai ke koyar da mutum ya girmama iyayensa, ya mutunta su, kada ya wulakanta su, domin ya san yana son ya dace gobe kiyama. Amma duk wanda ya ginu ko ya rayu ko ya ɗabi'antu da wani abu da ba na addini ba, to duk abin da ya gani a ƙwaryar cin tuwonsa shi ya je ya siyo ma kanshi, ko kuma shi ne ya je ya jawo wa kansa. Kuma irin wannan ilimin addini ya shafi yara ƙanana, ya shafi manya, ya shafi mata. Ba wanda bai buƙatansa.
Babu wadda bai buƙatan tabbas ya samu shiriya daga wurin Allah Maɗaukaki. Ba kuma a samun shiriya da jahilci, dole sai an samu ilimi tukuna. Allah da kansa ma ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu sani daga cikin bayin Allah ne kadai suke jin tsoronsa. Wanda bai san Allah ba, to da me zaka ji tsoronsa? Sai dai kai abin da kaga dama kawai. Kuma mu lura cewa yanzu abubuwa suna ta lalacewa. Kullum banda kashe-kashen aure ba abin da ake yi. Ga rashin auren, 'yan mata sun yawa, ga mugun zinace-zinace yayi yawa, wanda yake duk ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo su, abubuwan suna da yawa. Jahilci, talauci suna ba da gudunmuwa ba ɗan ƙanƙani ba. Mata yanzu sun ƙara yawa. Wai mene zai hana al'ummarmu mu latsa wannan abu da ake kiran shi reset button, mu koma mu duba yaya iyayenmu da kakanninmu suka rayu ne, suka zauna lafiya, tun da duniyar ta rikirkice, aka ce in hagu ta kiya sai a koma dama. Mu duba, mu waiwaya, mu ga yaya ne suka yi rayuwarsu. Babu, amma haka suka lallaba, suka tarairayi rayuwarsu kuma suka zauna lafiya. Mu dawo da rayuwarmu, duk wani tarkacen da ba wajibi ba. Wannan zaman gida da aka yi na corona ya ƙara tarbiyyantar da mu wasu abubuwa. Mun gane ashe wasu wurare da muke zuwa, wasu shargalla da muke yi, wasu nishaɗe-nishaɗe da muke yi, wasu abubuwan da muke ganin kamar rayuwa ba za ta yiwu ba sai da su, ga su babu su ba a yi ba kuma ana rayuwa, ba a mutu a dalilin haka ba. To me zai hana mu sassauto rayuwar mu baya? Iya mace ta girma, ka tashi za aurar da ita, ba ka da halin da za ka aurar da ita. Wadda zai aure ta ya zo ka ba shi mata kawai ya baka sadaki, ya je tabarma, tukunyar da za su yi girki da rushen da za a yi girki, ita ta je ta yi haƙuri ta zauna haka. Allah ke azurtawa, in Allah ya so sai ya azurta su. In ban da malam Bahaushe da Bafulatani da mutanen musulmin ƙasar nan, babu inda a duniya ake samun irin abin da ake yi. A ce za ka aurar da ya, bayan ka gama wahalan tarbiyyantar da ita, ka ci da ita, ka tufatar da ita, ka yi mata dukkan hidima, sannan kuma wai kai ne za ka yi mata kayan ɗaki. Hankalinka in ya dubu sai ya tashi duk lokacin da ka waiwaya ka kalli ƴarka ko ƴaƴanka mata waɗanda suka isa aure. Maimakon farin ciki ya lulluɓe ka irin tarbiyyar da kai masu, sai baƙin ciki ya fara damun ka akan yaya za ka yi ka kawar da su. Wani daga nan sai hawan jini ya same shi, wani daga nan in ba ya hankali ba sanadin mutuwan kenan, ya tafi ya bar mutane da wahala. Ya kamata a dawo, kowannen ya shafa wa idanunsa kwalli, abu abubuwan nan bisa ka'idar da ya kamata. In aka yi haka, wanda ya zo maka da mutunci, manzon Allah ya faɗi sharaɗi, wanda ya zo kun yarda da addininsa, kun yarda da mutuncinsa, ku bashi a ya tafi abin su je can su karata, Allah ya zauna da su lafiya. Illa iyaka malamai sai su ci gaba da karantar da mutane cewa in akwai hali, in akwai yadda za a yi a riƙa ɗan taƙaita haihuwan nan, saboda ba mamaki, saboda gudun nauye-nauye, ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Sahabbai sun yi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Qur'ani mana sauka, sun riƙa yin azalu, wanda yake family planning ne shi ma. Sun kula su ga cewa menene za su iya ɗauka, maimakon a bar mutane, tunda sai a zauna a ga menene mafita don Allah don san ma'aiki. Me yasa muke ci gaba da tafiya ne kullum muna tsintan kanmu cikin matsala, muna ƙara faɗawa rami, amma kullum gani muke ba za mu gyara ba, ba za mu canja ba? Kuma ga wata babban matsala da ke damu mu, kowa wai sai ya riƙa ganin a'a, shi nashi daban ne, ai ni nawa in Allah ya so wasu dai bari wasu su fara gwadawa, mu daga baya in ta kama mun ga kowa na yi ma yi. To baka san ayi kenan, baki san ayi kenan. Muna yaudaran kawunan mu, mu bar ƴaƴanmu su lalace. Zamanin mu daban, nasu daban, mu ma muna cikin, mun shigo cikin zamanin su. Mu rufa wa kanmu asiri, mu zama jagora, ba su ba duniya za mu riƙa ƙoƙarin tana nuna mana hanya ba. Mu ne za mu riƙa ƙoƙarin mu nuna wa duniya abin da ya kamata ta yi, ba wai mu riƙa bin son zukatanmu muna shiga cikin kunci, bala'i na ta kashe mu ba, ɓacin rai yana ta haɗiye mutane, damuwa. Ubangiji ne ke kashe mutane in ya so, amma akwai sanadi. Amma gashi yanzu bala'in da ake ciki yanzu, damuwan da ake ciki yanzu ya sa mutane suna ta haɗa ransu suna mutuwa. Wannan bala'i in ba mu zabura mun yi wani abu akan shi ba, ba ƙyale mu zai yi ba. Abubuwan nan ba gyaruwa suke yi ba, ƙara lalacewa suke yi. Tunda dai mun sani wannan wani sanannen abu ne, namiji ba yadda za a yi ya iya rayuwa ko ya zauna lafiya ba tare da kusantan ɗiya mace ba. Kamar yadda mafi yawancin mata ɗin su ma ba za su taɓa zama kwanciyar hankali ba face sai da ɗa namiji. Kasancewan kowa ya san wannan, kuma muna son mu zauna lafiya ba tare da ganin abubuwan da yanzu muke gani a cikin al'ummanmu na haife-haifen 'ya'ya waɗanda yake ba a san asalinsu ba. In ka tafi gidan da ake renon yara, abin zai baka tsoro. Ga 'yan matan nan sun girma sun isa aure, babu wanda zai zo ma ya aure su.
Ga namu ma na gidaje da yawa ga sunan sun cika, shekarunsu sai jiya suke ta yi, ba a yi aure ba saboda an zauna ana ta tunanin al'adu. Kana kallon abin da wancan take yi, wancan ke yi, wai don Allah dole ne wai abin da wancan yayi kai wancan ta yi, sun aurar da yansu, sun kashe kuɗi, sun sayar da wancan ya sayar da gidan da yake ciki, ya kama haya, ya sayar da, an sako yar, kai ma sai ka yi, dole ne. Mutane suna ta haɗiye zuciyarsu, suna ta haɗiye ransu, suna mutuwa saboda musibar da muke ciki, kuma ba za mu iya daidaita ba, ba za mu iya zaunawa mu tunani ba. In wani ba su yi ba, kai ka dage ka yi da kanka mana, mutuwa za ka yi, kashe ka za a yi. Duk wanda ya zo neman auren ƴarka, ka ce mashi kai ya ka zo neman aure, ita zan baka, ba zan yi kawo maka komai ba. Ko tukunya ka je ka nemo, ka je fanteka, ko ka je inda wurin makera suke kira, ka je su buga maka tukunyan nan mai arha, ka je ka siya, ka samu rusho, akwai wanda makeran mu suke yi, ka samu in akwai kananzir, in kuma itace ne ka koya mata, ko kuma in kai gidanka ka koya mata. Shi yasa yake da kyau muna koya ma ƴaƴanmu yadda za su rayu ko da ba tare da mu ba, saboda ba dole ne su rayu da mu ba. Ka je ka samo itace, in akwai abin da Allah ya huwace maka, in dai Allah ya sa ɗan yana da mutunci, yana da ɗan sana'an da zai iya riƙe ta, ya ci da ita, ya sha da ita, sai a koya masa abubuwan da ya kamata a ɗaura su a kai. Inda a ce kowa zai yi, wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, ba za ka zauna kana hasashen cewa a ni kada mutane su zage ni. To in abin da ke cutar mu kenan, kuma sai mutum ya ji wai abu ya ce ai gaskiya ne aka faɗa, wannan maganan gaskiya ce, amma fa ba zai iya yi ba, ko yana jin tsoron mata, kada matan su ce mashi ai za a zage mu, za mu ji kunya. Ƴaƴa nawa suka ɗauki ciki a irin wannan? Ƴaƴa nawa ne kuke ganin su kamar ƴan mata a matsayin ƴaƴanku, sun daɗe da sanin maza a waje, sun daɗe da lalacewa a waje. Kana kallon yarinya tana wani sun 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 da kai, kana ɗauka cewa ƴarka tsarkakakkiya ce. Ƴarka ta fahimci cewa babu ranar da za ka yi mata aure a irin lissafin da ta fahimci kake yi, ita ma a lissafin da take yi. Kai a matsayinka ko a matsayinku na iyaye, sai kun jajirce, kun shafa ma idonku kwalli na rashin tsoro, kun toshe kunnunku da audugar rashin damuwa da abin da masu surutu za su yi surutu, sannan duniya za ta zauna lafiya. In aka yi irin wannan gyaran, in dan mutunci ne ba zai taba mata gori ba, shi ma ka taimake shi, saboda baka ce ya kawo lefe ba, baka ce ya kawo kaza ba, baka ce ya kawo kaza ba, yana buƙace da mace, shi ma ka rufa mashi asiri, ka bashi mata. Ya rufa maka asiri, ya ɗauka maka ya, kai ma ka rufa mashi asiri, ka bashi mata. Babu lissafi a wurin shi, babu lissafi a wurin ka. Ya kawo abin da Allah ya wajabta, sadaki ya baka, kai kuma kakka matsanta mashi. A yi biki ba sai an yi wani mugun gayyata ba. Duk wannan gayyata gayyatan da ake yi, duk babu inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan sahabbansa sun yi aure, sai dai ya gansa ya ga ko alaman wani abu da ake gani a jikin ango, ko wani kwalliya da ake gani a jikin ango, ko wani abu, sai ka ji ya tambaye sahabinsa ya ce, ah, wani kayi aure ne? Ya na yi aure ya Rasulullahi. Ku duba darajar manzon Allah, amma ba wanda sai ya je ya gaya mashi cewa ya Rasulullahi zan yi aure. Aure da ya samu kawai nan take kawai sai a hada a daura kawai, kowa ya wuce, ba sai kun gayyato wani ba. Manzon Allah ma ba a gaya, ba a sanar da shi daura aure, ballantana ka ce sai ka kira danginka, ko sai ka kira ƴan uwanka daga ƙauye, ko sai ka kira wani, ko ka kira wasu. In aka yi abubuwa komi cikin sauƙi, a yi kawai a sanar da makwabta da ƴan unguwa, wance ta samu miji, a kira makwabta, a kira shaidu su zo a ɗaura aure, a ɗauki ƴan nan a miƙa wa mijinta. In za mu yi haka, muka yi resetting ɗin button ɗinmu, kuma muka sauko da rayuwarmu gaba ɗaya ƙasa, Ubangiji mai azurta ne, yana iya azurta kowa. Wannan ƙaryar da muke yanzu wallahi ba zai kai mu ko ina ba, sai dai ya ci gaba da jefa mu cikin musifa. Kuma in ba mu canza ba, a ga mutum na tsaye kawai ya faɗi ya yanke jiki ya mutu, an fara kenan, yanzu aka fara. Saboda kowa ba ku san alin damuwan da ke ciki ba. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya datar da mu. Mutane da dama sun aiko da takardu ko kuma sun aiko da sakonnin a taya su ko a sanya su cikin addu'a. To muna roƙon kaya Ubangiji da su da mu, abubuwan da suke fata na alkhairi, Ubangiji Allah kai ka sani, Allah ka ba su, ka ba mu gaba ɗaya. Abubuwan da suke tsoro na shari da mu da su, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Ubangiji Allah ka kare mu, ka kiyaye mu. Ubangiji, abubuwan da muka karanta a cikin ayoyinka na Alkur'ani, Allah ka amsa daga gare mu na alkhairi ka ba mu. Abubuwan da suke da narko ko azaba, ya Ubangiji Allah ka kare mu daga wannan azaba. Ubangiji Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka kuma tsare mu daga azaban wuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.